أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna kan bayani akan warware shubuhohi da gurɓatattun fahimce-fahimce wanda wasu daga musulmi suke da su game da wasu ayoyi na Alƙur'ani da kuma wasu daga hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suke tsamo karkatattun aƙidu kuma ɓatattu ta kan kuskure fahimtar ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na faro magana akan sama, wanda mun sani daga gurɓatacciyar aƙida wacce waɗannan mutane suke a kanta, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, sannan kuma suna cewa ya harɗe akan al'arshi. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To a yau zan ci gaba da bayani game da wannan da'awa ta cewa Allah yana sama, kafin mu gangaro kan batun kuma cewa yana akan al'arshi, inda za mu ji ba zai yiwu ba ya zama aƙida ta addini guda cewa a ce Allah yana cikin sama kuma a ce Allah yana harɗe akan al'arshi, wal iyadu billahi. Daga ayoyin da suke kuskure fahimtar su, wanda suke wannan ƙazamar fahimta a game da ita, faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala: a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasta'lamuna kayfa nadhir. Suratul Maliki, aya ta 16 da ta 17. Haka na daga cikin ayoyin akwai aya da Allah ke cewa bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Suratul Nisa'i, aya ta 158, yana magana a haƙƙin Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Haka na daga irin ayoyin da suke fakewa da su suke da'awar Allah yana sama, faɗin Allah tabaraka ta'ala: ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Suratu Fatirin, aya ta 10. Haka kuma inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Suratul Ma'ariji, aya ta 4. To in muka fara da aya ta farko, wacce ita ce bakan damiyar hujjojinsu akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana a cikin sama, ita ce ayar da Allah ke cewa: a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. To nan wato akwai abubuwa da ya kamata mu fara la'akari da su game da wannan aya maɗaukakiya. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa, shin kun amince man fis sama'i, wanda ke cikin sama, ko kuma waɗanda suke cikin sama, ko kuma wanda yake cikin sammai, ko waɗanda suke cikin sammai, an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur. Kun amince wanda yake cikin sama ko wanda yake cikin sammai ko waɗanda suke cikin sama ko waɗanda suke cikin sammai su kisfe duniyar da ku, ya zama ta girgije da ku, ta birkice da ku. Am amintum man fis sama an yursila alaikum hasiban fasta'lamuna kaifa nadir. Ko ku kun amince wanda yake cikin saman ko waɗanda suke cikin saman ko wanda yake cikin sammai ko waɗanda suke cikin sammai ya saukar muku ko su saukar muku da azaba daga sama. To nan man fi sama'i, wanda wannan a nan suka yi irin wato katobarar da suke ta wato gurɓatacciyar fahimta kuma ruɓaɓɓiya game da wannan aya, mummunar fassarar da suke mata cewa amintum man fis sama'i, yanzu kun amince wanda yake cikin sama. To kuma ba mu san kowace sama ce ba, ta ɗaya ce, ta biyu ce, ta uku ce, ta huɗu ce, ta biyar ce, ta shida ce, ta bakwai ce. Wataƙila su za su yi mana bayanin wacce ce a cikin samman. To tun daga nan man fi sama'i ba su da dahir ɗin cewa wanda yake cikin sama Allah yake nufi, saboda man za ta iya ɗaukar ma'anar ifradi, za kuma ta iya ɗaukar ma'anar jam'i. Zai iya zama Allah yana nufin man fi sama'i wanda yake cikin sama, ko kuma ya zama Allah yana nufin man fi sama'i waɗanda suke cikin sama, ko kuma ita kanta saman ya zama jam'in ake nufi da ita, ba sama ce guda ɗaya ba, samman Allah yake nufi, kamar da bayani ya gabata a darasinmu na satin da ya wuce. A darasin da ya wuce mun ji cewa akwai lokutan da Ubangiji tabaraka ta'ala yakan ambaci sama amma sammai yake nufi. To ni a irin abin da Allah ya fahimtar da ni bayan dogon bincike a game da wannan aya, abu na farko dai man fi sama'i, man a nan ana nufin alladhina ba alladhi ake nufi ba. Wato kamar can a suratul Baqara inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kaga Allah yake cewa wa minan nasi, akwai daga mutane, man yaqulu amanna billahi, wanda yake cewa, amma a hakika Allah na nufin waɗanda suke cewa amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, wa bil yawmil akhir, mun ba da gaskiya da ranar lahira. Sai Ubangiji ya ce wa ma hum bimu'minin, amma su masu wannan tabaraka ta'ala. Dan haka kenan kaga a can minan nasi man yaqulu amanna, kaga man ɗin nan a cikin wannan aya wato ba allazi Allah yake nufi ba. Wa minan nasi man, wato alladina yaquluna amanna billahi wa bil yawmil akhir. To ni bayan dogon bincike, abin da wato bincike na ya kai ni gare shi da kuma buɗi na Ubangiji tabaraka ta'ala, man ma da ta zo a cikin wannan aya maɗaukakiya wato irin waccan man ɗin ce ta wa minan nasi man yaqul, wato ma'anarta wannan ismi ne mausuli amma ba na mufradi ba, na jam'i. Man fis sama'i wato alladhina fis sama'i. Kuma hujjoji suna tafi. Haka ita kanta as-sama a nan da Allah ambata, kamar da na gabatar a darasin da ya gabata na satin da ya wuce, wannan as-sama'u da Allah ya ambata a nan lafazin da siga ta ifradi, amma a haƙiƙaninsa jam'i Allah yake nufi. Ba wata sama mu'ayyana Allah yake nufi ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ba, a'a, samman gaba ɗaya Allah yake nufi. Wato amintum man fis samawati, amintumul ladina fis samawati. Wannan shine haƙiƙar abin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake nufi. Me yasa na ce haka? Hujjoji ne kashi-kashi. Na farko dai, da'awar a ce Allah tabaraka ta'ala Yana cikin sama. Kuma ta kan fakewa da wannan aya, Allah ya ce: "Amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir." To fakewa a nan da wannan aya maɗaukakiya ba zai inganta ba, saboda ba zai ya zama Allah da kansa tabaraka ta'ala shi ake nufi a cikin sama ba. Bayani ya fara gabata tun a baya, shi Allah tabaraka ta'ala ba gangar jiki ba ne. Duk abin da ya riƙe guri kuwa, wannan abu ya zama jiki, gangar jiki ne. Duk abin da zai riƙe guri, wannan abu sunansa jiki. Wannan shine ainihin ta'arifin wato jiki, wato kullu ma shaghalal faraga to fa huwa jawharu. Jauhari shi ake kira duk abin da ya riƙi bigiri, to wannan shi ake kira jauhari. To jauharin kuma iri biyu ne, akwai aljauharul fardu, akwai kuma aljismu. Wal fardu minhu ma abahu alqasmu wa qabilu lil inqisam aljismu. Shi jauhari, aljauharul fardu, shine mafi ƙanƙantar wato juz'i na jiki wanda ba zai iya karɓar rabuwa ba, wanda daga zarar aka sake raba shi kuma to sai dai kuma ya zama ya ɓace, sai dai a rasa shi. To mafi ƙanƙantar juz'i na jauhari wanda ba zai iya karɓar rabuwa ba, wannan shi ake kira aljauharul fardu. Duk jauhari kuma da zai iya karɓar rabuwa, to wannan shi ake kira aljismu, jiki kenan. Da haka jiki, babban abin da ake shaida jiki da shi shine riƙon guri. Duk abin da yake riƙon guri, to wannan abu ya zama jiki, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa. Yanzu ni ɗin nan jiki ne, tufafin da yake kaina, yake jikina, shi ma jiki ne, warƙoƙin nan jiki ne, littafin nan jiki ne, wannan teburin da na ɗora su a kai jiki ne. Duk wani abu da zai riƙe guri to jiki ne. Kuma bayan da za a raba jiki gabaran riƙon jiki, gabaran riƙon guri. To ta'ala Allahu an dalika uluwan kabiran, shi Ubangiji tabaraka ta'ala ba jauhari ba ne, wato ba jiki ba ne, kuma ba aradi ba ne, ba sifa ce ta jiki ba. Tabaraka ta'ala shine mahaliccin dukkanin jukkuna, kamar da shine mahaliccin sifofin da suke ɗamfare da dukkan jukkuna. Shine kuma mahaliccin zamani, shine mahaliccin bagire, tabaraka ta'ala. Wannan kenan a hankalci. Idan muka komo ga shari'a, alƙur'anin kansa, abin da alƙur'ani ya tabbatar mana, wato dukkan wanda yake cikin sammai gaba ɗayansu, daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, babu wani wanda yake cikin samman nan face bawa ne wanda Allah ya halicce shi. Kafin ma wanda yake cikin samman, su kansu samman daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, kuma daga nan har a tafi masarautar al'arshi wacce ta haɗiye kursiyu, kursiyu ya haɗiye samman da ƙasan baki ɗaya. To gaba ɗayan waɗannan masarautu halittu ne da Allah tabaraka ta'ala ya halicce su. Da haka dukkan wanda yake cikin sammai ko wanda yake cikin sama, to bawa ne na Allah, kuma halitta ce wadda Allah ne ya halicce ta, kuma abin mallaka ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya mallake shi. Kaga dukkanin abubuwan nan guda uku bayan da za a yi su tabbata akan Allah tabaraka ta'ala. Allah ba bawa ba ne, duk wanda yake cikin sama bawa ne. Allah ba abin halitta ba ne, duk wanda yake cikin sama abin halitta ne. Allah ba wanda ya mallake shi, duk wanda yake cikin sammai Allah mamallakinsa ne. Wannan nassin Alƙur'ani, abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana kenan a ayoyi birjik. Mu tafi cikin Alƙur'anin. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al-hakimul khabir. Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa dukkan yabo ya tabbata ga Allah, sarkin da dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai nasa ne, wato bawansa ne, mallakinsa ne, abin halittarsa ne. Kuma yabo ya tabbata gare shi ba a nan duniya kurum ba, a duniya da lahira duk yabo na Allah ne. Shi ne gwani masani wanda ya san ciki daban komai. To kaga anan Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati, yana cewa duk abin da ke cikin sammai nasa ne, wato milkan wa khalqan wa abidan kenan. A wata ayar kuma Allah tabaraka ta'ala yana faɗa alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah sarkin da abin da duk ke cikin sammai da ƙasai nasa ne. Shi ma wannan nassin Alƙur'ani ya tabbata duk abin da ke cikin sama tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai to na Allah ne. Me ake nufi da lahu na Allah ne? Ana nufin bawan Allah ne, ana nufin Allah ne ya halicce shi, ana nufin wato mallakar Allah ne, Allah ne ya mallake shi. Wannan suratu 70 kenan aya ta 1. Sannan a wata ayar Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. A wannan aya madaukakiya kuma a suratul baqara aya ta 116 Allah yake cewa su wato Kiristoci suna riya cewa Allah tabaraka ta'ala ya riƙi ɗa wanda shine Annabi Isa. Ubangiji ce tsarki ya tabbatar wa Allah gabarar riƙon ɗa. Yace ba Isa ba, da Isa da dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai dukkansu na Allah ne, wato bayi ne na Allah, a cikinsu har Isan shi ma bawan Allah ne, Allah ne ya halicce shi, kuma abin mallaka ne ga Allah, Allah ne ya mallake shi. Kamar da ba Isa kawai ba, duk abin da yake cikin sama haka yake, bawa ne na Allah, Allah ne ya mallake shi, kuma Allah ne ya halicce shi. Haka na a wata ayar Ubangiji tabaraka ta'ala a suratul baqara din dai aya ta 255 Allah tabaraka ta'ala yana faɗa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ina ga saboda muribaci lokacin ba sai ina yin fassara gaba ɗaya ba. Mahallin shahidi dai kowa ya gane daga aya ta 1 ta 2 da na fassara, za a dinga fahimta ta in na jawo ragowar waɗanda ban fassara ba. Nan Allah yana cewa Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati, duk abin da ke cikin sammai wal ardi da abin da ke cikin ƙasai lahu na Allah ne, wato mallakar Allah ne, wato halittar Allah ne, wato bawan Allah ne. To ya za a yi Allah ya zama cikin ɗayan waɗannan? Ta yaya Allah zai zama bawan kansa? Ta yaya Allah zai zama abin mallakar kansa? Ta yaya Allah zai zama abin halittar kansa, ya zama shi ya halicci kansa da kansa? Don ma'anar mu ce Allah yana sama kenan. Ga waɗanda ba su sani ba, a duk yayin da ka ce Allah yana sama, to Allah ya ce duk wanda yake cikin sama bawansa ne. Allah ya ce duk wanda yake cikin sama halittarsa ne. Allah ya ce duk wanda yake cikin sama mulkinsa ne. Wato in ka ce Allah yana cikin sama, kana cewa Allah bawan kansa ne kenan. In ka ce Allah yana sama, kana cewa Allah mahaliccin kansa ne kenan. In ka ce Allah yana sama, kana cewa Allah mamallakin kansa ne. Allah kuwa ya fi ƙarfin ya sifantu da mallakuwa, ya fi ƙarfin ya sifantu da halittuwa, ya fi ƙarfin ya sifantu da bautuwa. Shi ne mahaliccin dukkan bayi, mahaliccin dukkan ababen halitta, mahaliccin dukkan ababen mallaka, kuma shi ne mamallakinsu, shi ne kuma ubangijinsu tabaraka ta'ala. A wata ayar Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya ce na sani, har zuwa ƙarshen aya. Nan ma suratul Baqara ne, aya ta 284. A wata ayar kuma Allah yana faɗa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Suratu Ali Imran aya ta 109. Anan ma Allah yana cewa duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne shi shi kaɗai. Haka na a Ali Imran dai aya ta 129 za mu ga inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha, har zuwa ƙarshe. Nan ma dai Allah yana tabbatarwa ne cewa duk abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne, wato bayinsa ne, ababen halittarsa ne, kuma ababen mallakarsa ne. A wata ayar a suratul Nisa aya ta 126 Allah yana cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Har wa yau a waccan ta suratul Nisa yana cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Har wa yau a suratul Nisa'in aya ta 131 da kuma aya ta 132 Ubangiji ya ci gaba da cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafi billahi wakila. A suratul Nisa'in dai har aya ta 170 Ubangiji yana faɗa wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Har wayo aya ta 170 ma Allah ya ci gaba da cewa innamallahu ilahun wahidun subhanahu an yakuna lahu waladun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafi billahi wakila. Aya ta 66 suratu Yunus kuma nan ma dai za mu ji Allah yana faɗa ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi. To in ma ka ce ai a waɗannan ayoyi da na jajjawo Allah da ma yake cewa lahu ma fis samawati ko lillahi ma fis samawati, ita ko aya cewa take a amintum man fis samawati ba a amintum ma fis samawati ba. Saboda jahilcin mutanen ba za a gaba kuncin haka da gare su ba, za su iya ganin cewa wato wata hujja ce da su inda aya cewa take lahu ma fi samawati kawai, ko kuma cewa take lillahi ma fi samawati kawai. To a nan kuma sai Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya sau salat al-ismul mausulun, sai Ubangiji ya yi amfani da man a maimakon ma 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 da ya amfani da su a ayoyin da suka gabata. A wannan kuma a suratu Yunus aya ta 66 sai Ubangiji ke cewa ala, to jama'a ku tara hankalinku, inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi. Duk wanda yake cikin sammai da ƙasai to na Allah ne, bawan Allah ne, halitta ce da Allah ya halicce shi, kuma abin mallaka ne da Allah ya mallake shi. Da haka sai ka ɗauko amintum man fis sama'i sai ka fassarta ta alƙur'ani ya fassarta alƙur'ani. Nan ga abin da Allah yake cewa da mu ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi. Da haka anan alƙur'ani yana cewa mana ba Allah ne ba kenan a cikin sama, bayinsa ne a cikin saman gaba ɗaya, bayinsa ne a cikin ƙasai gaba ɗaya. Sannan a suratul An'am aya ta 12 har wayo Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa kul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi rahmata la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Sannan kuma a cikin suratu Yunus aya ta 68 Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa har wayo qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. To wannan kenan. Anan Allah ya tabbatar mana da cewa dukkan abin da ke cikin sammai. Dukkan wanda yake cikin sammai da ma fi samawati da man fi samawati, Allah ya gama tabbatar mana cewa lahu ko lillahi, na Allah ne. To na gaya muku kuma ma'anar na Allah ne ana nufin wato khalqan wa milkan wa abidan. Wato ana nufin khalqan, duk wanda ke cikin sammai ko duk abin da ke cikin sammai, to lillahi, na Allah ne, khalqan, saboda Allah ne halicce shi. To zan jawo ayoyin da ƙararan Allah ya sarraha da hakan, tare da cewa in aka tsaya akan lahudin kurin wannan ma'anar ita ake nufi, ko in aka tsaya akan lillahi kurin wannan ma'anar ake nufi, amma bai isa da wannan ba sai da ya fito da ma'anar da kansa da nassinsa ɓalo-ɓalo. Gashi inda Allah tabaraka ta'ala ke faɗa cewa lahu ma fi samawati da man fi samawati halkan ɗin, cewa duk wanda ke cikin sammai da ƙasai shi ya halicce shi. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala adh-dhulumati wan Nura. To kafin ma mu zo kan wanda yake cikin samman, su kansu samman Allah ya ce shine halicce su da ƙasan. Allahu alladhi, wannan suratul an'am kenan aya ta 1. In muka tafi kuma suratul sajda aya ta 4 zuwa aya ta 5, Allah tabaraka ta'ala yana faɗa Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tadhakkarun. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma yukhriju ilayhi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Nan ma Allah ya daɗa tabbatarwa cewa shi ne halicci sammai da abin da ke tsakanin samman da ƙasa. Sannan kuma a suratu Fussilat aya ta 11, Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa thumma mastawi ila sama'i wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Yana faɗar ya halicci samman da ƙasa, wato yana faɗa cewa da kalma ce ta kun fa yakunu, ya ce ya yi daidaito zuwa sama ko ya yi nufi zuwa sama, wato ya yi nufin halittarta a halin bai riga ya mayar da ita saman a halittarta ta ƙarshe ba, tun tana wato a matsayin kamar tiriri ko hayaƙi, sai Ubangiji ya nufin ya mayar da ita sama, shine istawi ila sama'i, wato ya yi nufin, ya yi nufi, ya nufata zuwa ga sama. Daka sai ya umarce ta kamar da dama innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Daka sai ya ba su umarni daga cikin duhun rashin, suka bi umarnin mahalicci tabaraka ta'ala, suka amsa kiran Allah ya ce ku zo, wato ku samu, ko ta daɗi ko ta rashin daɗi. Suka ce Ubangiji wane mu, mun samu muna masu cikakkiyar biyayya ga wannan umarni naka. Faqadayhunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awhi fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifzan dhalika taqdirul azizil alim. Aya ta 12 suratu Fussilat. In muka tafi suratul Arafi aya ta 54, Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafizan, har zuwa ƙarshe. Nan duk ina kawo ayoyin da kafin ma mu tafi kan halittarsa ga waɗanda suke cikin samman, inda ya kururuta da cewa shi halicci samman. To mu isu da waɗannan, akwai raguwar ayoyin inda Allah ya ta jeranta cewa shi halicci sammai da ƙasai, shi halicci sammai da ƙasai. Matafi inda ya haɗo bayan halittar sammai da ƙasai ɗin kuma ya halicci abin da ke tsakanin sammai da ƙasan, wanda a waɗanda na jawo ma a baya akwai ayar da ta ƙunshi hakan.
In muka tafi Suratul Furqan aya ta 59, za mu ji inda Allah yake faɗa: alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, har zuwa ƙarshe. Shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, wato kuma da abin da yake cikinsu kenan. Haka duk abin da yake cikin sama Allah ne ya halicce shi, da saman da abin da ke cikinta duk Allah ne ya halicce shi. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Lahu mulku as-samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Nan ma dai ya tabbatar da shi ya halicci samman da ƙasan, kuma ya tabbatar da cewa shi ne mamallakin samman da ƙasa. Suratul Hadidi aya ta 4 da aya ta 5. To mu komo kuma inda Allah ya sarraha ƙara ya nassanta akan cewa duk abin da ke cikin sammai da duk wanda yake cikin sammai mallakinsa ne, shine mallakinsa. In muka tafi Suratul Baqara aya ta 107, za mu ga inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi. Shin baka san cewa, wato amma ana nufin ai lalle ka sani cewa Allah tabaraka ta'ala shine mamallakin sammai da ƙasai, mulkin sammai da ƙasai nasa ne, to da kuma abin da ke cikin samman da ƙasai kenan. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Alu Imran aya ta 189. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma'ida aya ta 17. Yana cewa wato mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wato kuma da abin da ke cikinsu na Allah ne. Yana halittar abin da ya so. Allah mai cikakken iko ne a bisa duk abin da ya so. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ila Allahi al-masir. Ma'idar dai aya ta gaba, aya ta 18 kenan. Mulkin sammai da ƙasai ya faɗa a aya ta 17, ya sake nanata a aya ta 18. Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne shi shi kaɗai, da abin da ke tsakaninsu, haka kuma abin da ke cikinsu. Zuwa gare shi kowa zai koma, zuwa gare shi komai zai koma. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Nan ma da ya tabbatar cewa mulkin samman da ƙasan da abin da yake cikin samman da ƙasan nasa ne. Wannan kuma ma'ida ce aya ta 40. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna huwa ala kulli shay'in qadir. Ma'ida aya ta 120. Mulkin sammai da ƙasai wa ma fihinna. Shi yasa duk sanda aka faɗi wa ma bainahuma nake cewa kuma yana nufin har wanda yake ciki ɗin. To a nan ya kuruta ƙarar ɗin wa ma fihinna. Daka kaga ma fi samawati, kullu ma fi samawati, wato mulkul lillahi ko lillahi mulkuhu. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai to mulkinsa na Allah ne tabaraka ta'ala. Ma'ida aya ta 120. Suratul Tauba kuma aya ta 116, Ubangiji tabaraka ta'ala har wayo yana faɗa: inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. To wannan sun isa misalai a game da ayoyin da Allah ya tabbatar da cewa wato lillahi ma fi samawati, haka na lillahi man fi samawati khalqan wa milkan. To yanzu kuma za mu shiga cikin wa'abidan, inda kuma Allah ya kuruta da cewa duk wanda ke cikin sammai da ƙasai da duk abin da ke cikin sammai da ƙasai bayinsa ne. Haka bayan da za Allah ya zama a cikin sama, dan ba zai zama bawon kansa ba. Ubangiji yana faɗa Suratu Maryama aya ta 94, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Ubangiji yana cewa tabbas dukkan wanda ke cikin sammai da ƙasai sai ya zo wa Allah Ubangiji Ar-Rahmanu sai ya zo masa yana a ƙasƙance, yana a matsayin bawa. Wato kenan duk wanda yake cikin sammai da ƙasai bawansa ne kenan. Haka na Ali Imrana aya ta 83, Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Shin wani addinin Ubangiji tabaraka ta'ala wanda shine musulunci suke nema suke lalibe, a halin dukkan wanda ke cikin sammai da ƙasai sun gama risinawa gare shi, ko ta daɗi ko ta tilas, kuma zuwa gare shi duk za a mai da su, da wanda ke cikin samman da abin da ke cikin samman da wanda ke cikin samman da abin da ke cikin ƙasan, gaba ɗaya dukkaninsu za a mai da su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Nan aslama lahu aslama man fis samawati, wannan aiki ne na bayi, bayi ne suke miƙa wuya ga mamallakinsu, bayi ne suke miƙa wuya ga mahaliccinsu. Sannan a suratul Ra'd aya ta 15 da ta 16, Ubangiji har wayo yana faɗa, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Duk wanda ke cikin sammai da ƙasai Allah yana cewa sujjada suke, suna gaida Allah. To yaya Allah zai zama a cikin sama? Ya ce duk wanda yake cikin saman bawansa ne, bauta yake masa, turmuza goshinsa yake yi yana mai bauta ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Duk wanda yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai shine walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Haka na a suratul Nahl aya ta 49 yana faɗa, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai masu yin sujjada ne, suna bauta, suna gaisuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. In muka tafi suratul Hajji aya ta 18, nan ma za mu ga inda Allah yake faɗar haka, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Ai kana gani duk wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai, wato masu sujjada ne, suna gaisuwa, suna bauta ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Da haka ba ta yadda za a yi Allah ya zama a sama. Ba wani ne a cikin sama ba, bayinsa su ne a sama, masu sujjada su gaishe shi su ne a cikin sama. Tusabbihu lahu as-samawatu as-sab'u wal ardu wa man fihinna. Wannan suratul Isra'i kenan aya ta 44. Ubangiji yana cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai da wanda ke cikin sammai bakwai ɗin da wanda ke cikin ƙasai bakwai ɗin dukkaninsu masu tasbihi ne ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Kaga bayin sa kenan. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffatin kullum qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimu bima yaf'alun. Suratul Nuri aya ta 41. Nan ma yana tabbatarwa cewa duk wanda ke cikin sammai da ƙasai masu tasbihi ne gare shi. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai yana tasbihi ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Da haka bawa ne kenan na Allah wanda ke cikin samman da ƙasa. Walahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Duk wanda ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, wato bayansa ne, waɗanda ya halitta ne, kuma waɗanda ya mallaka ne, kuma gaba ɗayansu masu risinawa ne, masu bauta ne gare shi tabaraka ta'ala. Suratul Rumi aya ta 26. Waccan kuma da na jawo a baya suratul Hadidi ce aya ta 1. To mu isu da waɗannan shi ma, ko kuma in ƙarasa guda ɗayan da na ciro. Wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. To a nan Allah yake cewa dukkan wanda ke cikin sammai da ƙasai a ranar da zai sa a busa ƙaho na tashin alƙiyama duk sai sun razana, Sai sun firgita, in ban da wanda Allah ya so ya amintar da shi daga wannan razani da wannan firgici. Amma Ubangiji ya ce gaba ɗayansu, da waɗanda ya sa ya razana sun da waɗanda kuma ya amintar da su gabaran razanar, gaba ɗayansu a tauhu dakhirin, za su zo masa a wannan rana suna ƙasƙantattu. To, in za su zo masa ƙasƙantattu, ashe bayi ne kenan. Haka ashe duk wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai, wato bawa ne na Allah. Allah ko ya girmama, ya ɗaukaka gabarin ya zama a cikin sama, kamar da ya girmama ya zama a cikin ƙasa. To wannan kenan. Da haka ya gama tabbata gare mu da nassoshin ayoyin Alƙur'ani birjik cewa lillahi man fis samawati wal ardi, sannan lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, khalqan wa milkan wa abidan. Wannan shine zahirin nassin Alƙur'ani, gundarin abin da Alƙur'ani ya zo da shi kenan. Ayoyi kuma birjik, waɗannan ma tsamo su ne, ba iyakacin su kenan ba. To ita kanta saman nan, kamar da mun ji Allah ne ya fare ta, Allah ne ya ƙage ta, Allah ne ya halicce ta. To kuma yanda ya halicce ta ɗin nan ya farar da ita, to kuma haka Allah zai ƙarar da ita. Daka sama fararriya ce, ƙararriya ce, da fararwa Allah da kuma ƙararwa Allah tabaraka ta'ala. Za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa. Ayoyi dai sun gabata akan cewa Allah ne ya fare ta, Allah ne ya ƙage ta, Allah ne ya halicce ta. To kuma za mu ji inda Allah zai faɗi kuma cewa zai ƙarar da ita. Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Suratul Anbiya'i aya ta 104. Anan Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa ka ambata musu ya Rasulullahi ranar da za mu naɗe samman. Da haka anan kaga as-sama ya ce, amma yana nufin samawati, natwi samawati yake nufi. Ya ce natwi sama'a, yana nufin as-samawati. Ka ambata musu ranar da za mu naɗe samman, wato mu ƙarar da su, mu halakar da su. Irin yadda muka fari wato halittu tun daga na farkonsu, to kuma haka za mu sake mayar da su cikin rashi. Irin yadda muka fari su daga cikin rashi, to haka na za mu mayar da su cikin rashi. Da cewa a nan akwai sharhi mai faɗi, akwai sabuwar fassara ta kan wato haƙiƙoƙi na ilimin kimiyya da Allah ya kawo mu a wannan zamani, amma ba lokacinsu ba ne a yanzu. Akwai dogon bayani akan wannan aya. Me Allah yake nufi da yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina? Magana ce wannan faffada mai girman gaske Allah tabaraka ta'ala ke yin ta. Haka na zamu ji inda Allah yake faɗa cewa sama ƙararriya ce, irin yadda fararriya ce shi ya fare ta, kuma haka zai ƙarar da ita. Suratu Ali Imrana aya ta 180. Walillahi mirathus samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji yana cewa shine wato gadan sammai da ƙasai na Allah ne, wato zai ƙarar da su, zai gaje su. In ka ji an gaji abu, to ai ya gushe kenan, wanda ya gushe shi ake gada. To wato zai gusar da su kamar da ya farar da su, to kuma zai karar da su. Da haka shine yake nufi da cewa lillahi mirathus samawati wal ardi, gadan sammai da ƙasai nasa ne. Ali Imrana aya ta 180. To ba kamar da waɗannan masu gurɓatacciyar fahimta, masu cewa har ma sifa ce daga sifofin Allah wacce ya ba duk musulmi sai ya imani da ita cewa Allah yana cikin sama ba, wal iyazu billahi. Zancen Allah yana cikin sama babu abin da ya gama shi da wata sifa daga sifofin Allah, ba ma abin da ya gama Allah da ya zama a cikin sama. Bayani duk ya riga ya gama gabata, mun ji wannan ayoyi birjik inda a ko'ina Allah yake nanata mana, yake wato nassanta mana cewa ba shi ne a cikin sama ba, bayansa su ne a cikin sama.
Amma in Allah ya tashi sifanta kansa da abin da ya danganci sama, za mu ji yaya Allah yake sifanta kansa. Za mu ji akwai inda Allah ya taɓa sifanta kansa da cewa shi mazaunin sammai ne? Ba za ka samu wannan, babu wannan aya. Ba inda Allah ya taɓa cewa shi mazaunin sammai ne. Amma a cikin irin siffofin da Allah ke siffanta kansa, wato ta kan danganta wanda kuma suna da alaƙa ko dangantaka da sammai da ƙasai, za mu ji inda Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa badi'us samawati wal ardi. Shi Ubangiji tabaraka ta'ala, wato a maimakon su 'yan bid'a da suke cewa sakinus samawati ne, wanda wannan ƙage ne suke ƙagawa Allah, ko mustaqirri ne fis samawati ko fis sama'i. To shi Allah abin da yake cewa shi bai taɓa kiransa da cewa mustaqirri ne a cikin sama ba, bai taɓa kiran kansa da cewa sakini ne a cikin sama ba. A abin da yake cewa shi badi'us samawati shine maƙagin samman, ba mazaunin sammai yake ba, shi Allah maƙagin sammai yake da nassin Alƙur'ani. Alhamdulillah, wannan yana nan Suratul An'ami aya ta 101. Alhamdulillah fatiris samawati. A waccan ya sifanta kansa da cewa maƙagin sammai, a nan kuma sai ya sifanta kansa da cewa alhamdulillah fatiris samawati wal ardi. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Suratu Fatirin aya ta 1. To kaga nan ma fatiris samawati Allah ce, ba sakinis samawati ba, ba almustaqirri fi samawati ba. Inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda, inji Annabi Ibrahim a Suratul An'am aya ta 79. Inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal arda, ba lillazi istaqarra fi samawati ba, ba kuma lilladhi sakana samawati ba, a'a, lilladhi fatara samawati. Na miƙa wuyana, na miƙa kulliya ta baki ɗaya ga sarkin da ya halicci sammai da ƙasai. A Suratu Yusuf kuma aya ta 101 za mu ji inda Annabi Yusuf yake kirari ga Ubangiji tabaraka ta'ala, yake munajati da Ubangiji tabaraka ta'ala, inda yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawilil hadithi fatiras samawati wal ardi, ba sakinas samawati ba, fatiras samawati, mahaliccin sammai da ƙasai, har zuwa ƙarshen abin da faɗa. Za mu ji ba Annabi Yusuf ba a wannan aya, ba kuma Annabi Ibrahim a waccan aya kawai ba, har wa yau dai za mu ji gaba ɗayan manzannin da me suke sifanta Allah, da cewa Allah shine sakinin samawati? A'a, ga da abin da manzanni suke sifanta Allah. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ardi. Kaga ba sakinis samawati wal ardi ba, a'a. Qalat rusuluhum, ga da yanda manzannin al'ummatai, manzannin da Allah ya aiki zuwa al'ummatai, ga da yanda suke sifanta musu Allah, ga da yanda suke bayyana musu Allah, ba da cewa Allah mazaunin sammai ba ne, a'a, suna bayyana musu Allah ne da cewa Allah mahaliccin sammai ne. Qalat rusuluhum afillahi shakkun, manzannin suka ce yalla yanzu akwai wani kokonto a cikin samuwar Allah fatiris samawati wal ardi, sarkin da shine mahaliccin sammai da ƙasai, ba mazaunin sammai ko mazaunin sama ba. Suratu Ibrahim aya ta 10. Suratu Zumuri, Kulillahumma aya ta 46. Kulillahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahadati. Wannan shugaban ake hida ba gare shi. Ka faɗa ya Rasulullahi, ya Ubangiji fatiras samawati wal ardi, ba sakinas samawati ba, fatiras samawati, ya Ubangiji fatiras samawati, mahaliccin sammai, wal ardi da ƙasai, har zuwa ƙarshe. Haka na dhalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu fatirus samawati wal ardi. Wancananku wanda bayanin nan ya gabata a kansa a baya shine mahalicci na Allah kenan, gare shi na dogara, zuwa gare shi nake mai da lamarina, mahaliccin sammai da ƙasai, fatiris samawati. Wannan ita ce sifar Allah.
Amma wai ba zama a cikin sama ba. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Ga da yanda Allah ya ce a bayyanar da shi zuwa ga mutane, ba da cewa a gaya mutane cewa shine mazaunin sammai ko mazaunin sama ba, a gaya mutane cewa ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku, alladhi lahu mulku samawati, sarkin da mulkin sammai da ƙasai nasa ne, mulkin sammai da ƙasai nasa ne, ba mai zama a cikin sammai ba. To wannan misalan suna nan gashi nan, kulman rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, qala fir'aun wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi. To rabbus samawati ake cewa, rabbus samawati, fatirus samawati, badi'us samawati, wannan haka ake kiran Allah, amma ba sakinus samawati ba, ba almustaqirru fis sama'i ba. Har zuwa ƙarshe mu tsallake saboda ƙarancin lokaci. A wannan mugunya aƙida tasu suna cewa Allah yana sama, wato kaga sama ita ce ɗauke da Allah kenan, wal iyadu billah. Shi ku abin da Allah ke cewa ba shi ne a cikin sama bare sama ta ɗauke shi, a'a, da samman da ƙasan shi yake ɗauke da su, ba sama ce take ɗauke da shi ba, a'a, ko al'arshi kamar da suke faɗa, a shi ne yake ɗauke da saman da ƙasan da al'arshin da ko'ina. Gashi inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a suratul hajji aya ta 65, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi. Anan ga inda Allah yake faɗa wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi, shi Allah tabaraka ta'ala shine yake ɗauke da sama, dan haka bata faɗo ta ruguzo akan ƙasa, sammai ba su ruguzo suka faɗo akan ƙasai ba, saboda Allah shi yake ɗauke da samman. Amma idar yan bid'a samman su suke ɗauke da Allah, shi ko Allah yana ce a ba sammai ne suke ɗauke da shi ba, shi ne yake ɗauke da samman. Ya zai zama a cikin sama kuma ya zama shi ne ɗauke da sama? Yumsiku sama an taƙa alal ardi, shi ne sarkin da yake ɗauke da sama, ba shi ne sarkin da sama take ɗauke da shi ba, a'a, shi ne sarkin da yake ɗauke da sama. Wane ita, wace ce ita da za ta iya ɗaukan Allah tabaraka ta'ala? In muka tafi har wa yau suratu Fatirin aya ta 41, za mu ji inda Allah ya sake nana ta haka: inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Yake faɗa ƙarara yana sake nanatawa Allah tabaraka ta'ala shi yake ɗauke da sammai da ƙasai, na haka shi ya hana su gushewa, shi ya hana su rugujewa. Ba dan yana ɗauke da su ba wato da sun gushe, ba dan yana ɗauke da su ba da sun rufta, ba dan yana ɗauke da su ba da sun ruguje. Shi ya hana su rugujewa, shi ya hana su ɓalɓalcewa, saboda yana riƙe da su tabaraka ta'ala. Sai kuma inda a taƙaddiri za su ruguje, za su gushe, za su kau, ba mai iya komo da su sai shi. Da aka sammai da ƙasai ba wanda ya isa ya ɗau Allah a cikinsu, Allah shi yake ɗauke da su da duk wanda yake cikinsu. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi thumma idza da'akum da'awatan min al-ardi idza antum takhrujun. Yana daga alamu masu nuna girman Allah da ƙasaitarsa da cikar ƙudurarsa da iradarsa, cewa Ubangiji tabaraka ta'ala wato irin yadda ya tsayar da sammai da ƙasai kyam, tun daga sammai bakwai har zuwa ƙasai bakwai, To mu da yake ba ganin samman muke ba, ba ganin ƙasan muke ba, amma ita kanta duniyar tamu yana ɗauke da ita. Rana shi ne yake ɗauke da ita, wata shi yake ɗauke da shi, taurarin nan duka shi yake ɗauke da su, shi ne qayyumus sama'i wal ardi. Shi ya tsaye da su a inda ya so, a yanda ya so, tabaraka ta'ala. To wannan kenan. In muka tafi mas'ala ta gaba, a lokacin da su 'yan bid'a suke da'awar cewa Allah yana sama, wanda duk hujjoji sun riga sun gama gabata, da hujja ta hankali da hujja ta naƙali ta shari'a, mun gama jin cewa Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙarfin ya zama a wani guri, musamman sammai. Babu wata sama da take ɗauke da Allah. Allah shi ke ɗauke da dukkanin samman da duk wanda yake cikin samman, da ita saman kuma da duk wanda yake cikin saman, dukkaninsu bayi ne na Allah tabaraka ta'ala. Wannan bayani duk ya riga ya gabata da kuma nassoshi na Alkur'ani. Ba magana tunda na fara bayanin nan ban jawo harafi guda na wani malami ba, duk aya ce ta Alkur'ani, nassi kuma aya, ba istinbadi a ciki. Abinda Allah ya faɗa ne a ƙarara a gundarin zahirin Alkur'ani, duk shi nake jawo al'umma ana. Ya meye alaƙar Ubangiji da bagiri? Aƙida ingantacciya ita ce aƙida Alƙur'ani ya koyar cewa Allah tabaraka ta'ala yana ko'ina ba da zatinsa ba. Allah tabaraka ta'ala, in za ka bi Alƙur'ani, abinda Alƙur'ani yake koyarwa cewa Allah yana nan a ko'ina amma ba da zatinsa ba, saboda zatin Allah ba jiki ba ne bari ya riƙe guri. Me ake nufi da Allah yana ko'ina? Saboda wani zubin sai su dinga mughalada su 'yan bid'a, sai su danganta mana abinda ba mu danganta kanmu shi ba. Sai su ce ai mu kuma muna cewa in mun ce ba shi da guri, to amma kuma ai muna cewa yana ko'ina. A'a, ku tsaya ku fahimci abin da ahlus sunna muke faɗa. Mu ahlus sunna abin da muke cewa, muna cewa Allah yana ko'ina da saninsa da ƙudurarsa, wanda ba mu muke faɗar haka ba, Allah tabaraka ta'ala shine ya faɗa haka. In muka shiga cikin Alƙur'ani za mu gani inda Ubangiji tabaraka ta'ala a suratul Zukhrufi, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-alimul hakim. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala, shine Ubangiji a sama, shine kuma Ubangiji a ƙasa. Haka nassin wannan aya na cewa akwai Allah a sama, akwai Allah a ƙasa. Me Allah yake nufi? Sai ya ce huwal alimul hakim. Sai aya ta fassarta kanta da kanta. Me Allah yake nufi da cewa akwai shi a sama, akwai shi a ƙasa? Wato yana nufin cewa shine masanin abin da ke cikin sama gaba ɗayansa, ba wani abu da ya shige masa rimtsi ko shige masa duhu a sama ko a ƙasa. Shine abin da ake nufi da Allah yana ko'ina. Allah yana sama, Allah yana ƙasa, Allah yana gabas, Allah yana yamma, yana duniya, yana lahira, yana al'arshi, yana kursiyu, amma ba irin yadda su suke katobara su ce da zatinsa ba. Zatin Allah ya fi ƙarfin yarki guri. A ilimin Allah, da ilimin Allah. Ubangiji yana ko'ina da iliminsa, Ubangiji yana ko'ina da ƙudurarsa, wato ba abinda ba tangararen yake. Ubangiji ya gama mayyazewa da shi cikinsa da bansa ba, komai Allah ya san shi. Shine abin da ake nufi da Allah yana ko'ina. Kuma shine mai cikakken iko akan kowa, akan komai, a ko'ina kowa ɗin ko komai ɗin yake, shine mai cikakken iko a kansa. Silin gashi ba wanda isa ya motsa a kansa ko wani ya motsa masa shi sai ya motsa shi. Yatsa baka isa ka motsa shi ba sai ya motsa maka. Shine abin da ake nufi yana ko'ina, yana tare da mu kuma a ko'ina. Ba wai da zatinsa ba tabaraka ta'ala, saboda zatinsa ba mai riƙon guri ba ne tabaraka ta'ala. Wa tabarakal ladhi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'ati wa ilayhi turja'un. To kaga anan sai Alqur'ani ya fassara kansa da kansa. Nan ya ce huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Ya ce yana sama yana ƙasa, sai fassarta tun da kan cika sawa da ya ita ayar Alhakimul alimu. Tun daga nan zaka fahimci wato kasancewarsa a sama da ƙasa, wato kasancewa ce ta ilimi, wato ya san komai a sama da ƙasa. Sai ya daɗa fitowa da fassara aya ta gaba ɓalo-ɓalo yake cewa wata barakal ladhi lahu mulku samawati wal ardi, sarkin da wato mulkin sammai da ƙasai nasa ne, alkhairinsa ya girmama, ya ƙaseta, ya gawurta. Haka na mulkin abin da ke tsakaninsu, kuma shi kaɗai ya san wato sanda zai tashi alƙiyama, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. Suratul Zukhruf. Gashi nan a wata aya za mu ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗa, huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Shine Allah a dukkanin sammai, kuma shine Allah a dukkanin ƙasai. Wato Allah yana dukkanin sammai da dukkanin ƙasai da iliminsa. Don haka sai ya cika sa da fassara yake cewa ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Ba wai da zatinsa ne yake a ko'ina ɗin ba, a'a, da iliminsa yake a ko'ina. Walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi inna Allaha wasi'un alim. A game da alƙibla, Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wato da ya ce mu kalli gabas, wato mu kalli Ka'aba, ba dan kallon Ka'aba yana da wata miza a tare da Allah Tabaraka wa ta'ala ba, a'a, ganin damarsa ce kurum, da haka yake so ya bautar da mu. Amma yana gaya mana da inda jihar Ka'aba take da aka san jihar Ka'aba dukkaninsu nasa ne, da gabas da yamma da kudu da arewa nasa ne, shi shi kaɗai. Shi ne ke cewa walillahi al-mashriqu wal maghribu. To gashi nasu da na kammala bayani akan sama a yau, amma ga dukkan alamu lokaci yau ma ya sake cin mana. Da fatan Allah ya raya mu ya kai mu rana ita yau, kuma ya yassare mana ya kaddara mana farawa akan lokaci insha Allah ƙarfe 4:30 nan. Ni dai kullum burina kenan, Allah ya yassare mana hakan. Da waɗannan kalmomi nake cewa Allahumma ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa barakatan mustamirratan wa umran fi khidmatillahi tawilan fi sihhatin wa afiyatin wa ni'amin min ilahi dafiyatin. اللهم ادفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وأنزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء، بركة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله سفينة نجاة الوجود ومصطفى جود الجود، صلاة وسلاما تنجينا بها من جميع الأهوال الآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات،